Matar mai suna Hauwa'u Muhammad ta yi ƙarar 'ya'yan cikinta ne guda biyu da suka haɗa da Inusa Isa da kuma 'yarta mace mai suna Asabe Isa, sai kuma ƙanwarta mai suna Asma'u Muhammad a gaban kotun kan cewa tana neman taimakon kotun ta bi mata haƙƙinta na uwa akan 'ya'yanta. Hauwa'u Muhammad ta faɗa wa kotun cewa Yunusa da Asabe 'ya'yanta ne, ita ce ta haife su bayan aurenta ya ƙare da mahaifinsu, sai ƙanwarta ta je ta kwashe 'ya'yan. Tunda ta kwashe yaran ta yi ta yi ta bata yaranta, amma Asma'u ta ƙi bata su. Kana ta ce shi ma mahaifin yaran babu yadda bai yi ba akan a bashi yaran, amma Asma'u ta ƙi, har uban yaran ya rasu bai ga 'ya'yansa ba. Takardar ƙarar ta ce a baya matar ta yi ƙarar su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke unguwar Doya a birnin Bauchi, amma sai 'ya'yanta suka roƙe ta akan cewa ta je ta janye ƙarar da ta shigar, inda suka yi alƙawarin za su rinka zuwa gurinta, kana za su dinga ci gaba da mutunta ta da yi mata wasu hidindimu a matsayinta na uwa gare su. Ta ce bayan janye ƙarar da ta yi babu abin da ya canza. Takardar ƙarar ta kuma ce a yanzu haka ita Asabe ta yi aure, ta haifi 'ya'ya, amma bata san 'ya'yan Asaban ba, har ma Asaban ta samu jikoki. Ta ƙara da cewa shi ma Yunusa bata san 'ya'yansa ba, balle ta san jikokinta, a dan haka take neman kotun ta bi mata haƙƙinta. Cikin waɗanda aka yi ƙarar mutum uku, ɗan nata Inusa Isa ne kawai ya halarci zaman kotun, inda Asabe Isa da kuma ƙanwar matar da ta yi ƙara, wato Asma'u Muhammad, ba su halarci zaman kotu ba. Bayan an karanta wa matashin kunshin tuhume-tuhumen da ake yi masa, alƙalin kotun ya tambaye shi ko shin ya aikata laifin. Nan take ba tare da musu ba matashin ya amsa laifinsa. Daga nan ne sai alƙalin kotun mai shari'a Barista Mukutar Adamu Bello Dambam ya ɗaga sauraron ƙarar zuwa ranar 4 ga watan 1 na shekarar 2024 da za mu shiga, tare da bayar da umarnin a tsare matashin a gidan gyaran halatta tarbiyya. Daga nan kuma alƙalin kotun ya ba da umarni ga rundunar 'yan sanda da a kamo masa sauran mutane biyu da aka yi ƙarar da suka haɗa da 'yar matar, wato Asabe Isa, da kuma ƙanwar matar mai suna Asama'u Muhammad, a kawo su kotun zuwa ranar da za a dawo a ci gaba da sauraron shari'ar.